Kuma mai girma gwamna ya muna bayani, ya faɗa muna ita wannan jam'iyyar mu ta PDP mai albarka wadda muke ciki ta samu matsaloli. Wayannan matsaloli da ta samu sun sa ba za a iya yin takara a cikinta ba. Ko da za ta gyaru, to sai daga nan zuwa bayan zaɓe. Saboda haka ba mu da option, ba mu da option illa mu koma wata jam'iyya, mu bar jam'iyyar PDP. To amma saboda karamci, girma da ganin kima irin ta mai girma gwamna, ya diba 14 local government, ya zaƙulo jagororin tahiyar siyasa ta na 14 local government, ya kira mu, mun ka zauna, mun ka tattauna domin mu bashi shawarwarin abin da ya kamata a yi. Kuma alhamdulillahi an zauna an yi shawarwari, amma kawo yanzu da nake magana da ku ba a kai ƙarshen wace jam'iyya za a tafi ba. Amma da ita jam'iyyar PDP an kai ƙarshe za a batta. Muhallin shahidina, an ba mu dama domin mu zo mu sanar da ku, mu haɗa muku, ku kuma abin da ya rage naku yanzu ku wayar da kan al'umma, ku fahimtar da mutane cewa ba wai mai girma gwamna zai tashi ya yi decamping ne irin decamping ɗin da an ka taɓa yi 2011 ba, zai yi decamping ne irin wanda mun kai 2023 ba. A'a, zai yi decamping ne saboda jam'iyyar PDP ko kayi takara cikin ta ba ka da kujera. Yanzu kunan mu ce mun tahi, wani ya ce ai shi to tun da dai gwamna mun zaɓe PDP ya ce mu muna nan za mu tare daga. To dagawa za ka tarewa tun da babu ɗan takara? Ana tare daga inda babu.
Ba.
Mu in son samu ne, mun yi son a ja layi, a ɗibi na gashi, a ɗibi na dawa.
Ko wallahi. Ƙara lafiya.
Amma tun da haka tsarin ya zo, haka Allah ya ƙaddari abun zai zuwa. Don haka muna so ku wayar da kan al'umma duk ƙarshen mafitar da mai girma gwamna ya kai ya ce ga inda a hanya, to mu yi hankuri, mu ba zukatanmu hankuri, mu bi inda mai girma gwamna ya sa ƙawata. Mu da ma mun san al'ummar jihar Zamfara ba PDP suka yi ba, wallahi bai Dr. Dauda Lawan suka yi.
Ƙwarai ku.
Dr. Dauda Lawan ake yi.
Ƙwarai.
Saboda haka ina so ku ɗauki wannan saƙo kuma ku yi enlighten ɗin mutane, al'ummanmu na cikin gari da al'ummanmu da suke karkara da al'ummanmu da suke amfani da kafafen sadarwa da kuma waɗanda saƙo bai iya iske su sai irin ta wannan hanya, ku sanar da su cewa mai daraja gwamna zai yi matsaya, ba a yi matsaya ba. Na ga wasu na ta rubuce-rubuce, za a ta jam'iyya kaza, za a ta waccan jam'iyya. A'a, to ba a yi matsaya ba. Amma insha Allah daga nan zuwa bayan sallah, mai girma gwamna zuwa ga shawarwarin da mu za mu bashi, zai ɗauki shawarwarinmu waɗanda suka hirin jaye, za a ɗauki shawarwarinsu. Don mai girma gwamna ya faɗa mana, ya ce ina so ku sani, lokacin da ya tara mu ya ce ina so ku sani, wallahi ban da tsoro, kuma wallahi ba wanda nake tsoro in ba Allah ba, kuma na tabbatar da ba mai bada mulki sai Allah. Kada ku yi tsammanin in kun kai shawara zan yi tunanin cewa wani zai ban mulki ko wani zai ban mulki, ba zan ɗauki shawarar ku ba. Wallahi ba haka bane. Ko jam'iyya mai giwa kun ka kai ƙarshen zan koma, wallahi zan koma, don na san Allah shi ke bada mulki. Saboda haka mu a bisa amanar da ya bamu za mu koma mai da rahoto inda al'umma sun kamai da gaba. Kuma muna da yakinin mai girma gwamna zai ɗauki shawarwarin da mun ka bashi, za a koma jam'iyya wadda za mu zauna mu yi hani'an, don muna da mai girma gwamna.
Ƙwarai ku.
Dama an ce kun rasa gwamna bai ji daɗi.
Ƙwarai ku.
Saboda haka duk jam'iyyar da za mu koma, ina so ku sani muna da Allah, muna da jagoran wannan jam'iyya.
Ƙwarai ku, Dr. Dauda.
Kowace jam'iyya mun ka koma, ku sani dai mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawan Dare, shine 001.
Zero.
Don haka kamar yadda haɗi, ba mu kai ƙarshen jam'iyyar da za mu komawa ba. In ma kana nan gehe cikin ka ya ɗuri ruwa, kana tunanin jam'iyyar ku za a zuwa, ko ma kan ma ya soce, saboda mu 001 duk inda mun ka tai mai girma gwamnan mu a 001.
Ƙwarai ku.
Saboda haka ku kuma ina kira gare ku, ku tsaya ku natsu. Mu mun san cewa ni especially, bari in yi magana akan karan kaina, ni na yarda da Allah kai tun wada yadda Allah ya kawo ni dan majalisar jiha a garin Talatan Mafara ta Arewa, ni na kamata a ce na fi kowa fahimta da cewa Allah ya yi.
Ƙwarai.
Ni tsaya takara a jam'iyyar PDP a 2018, an ka san takara, an kai zaɓe 2019.
A lokacin da muke da gwamnan gwamnonin Najeriya a Talatan Mafara, a lokacin da nake local government ɗaya da gwamnan gwamnonin Najeriya, a lokacin da nake mazaɓa ɗaya da gwamnan gwamnonin Najeriya na wannan lokaci, a lokacin da nake jiho ƙuri'a runwa guda da gwamnan gwamnonin Najeriya na wannan lokaci, an ka yi zaɓe an ka ce na ci ƙuri'a 7,000, wanda ni takara da shi ya ci 44,000. Amma Allah me ya ce? Allah ya ce a tai a rantsar da yaron nan ɗan gidan basu mai ƙuri'a 7,000. To hanni kaka gwada ma Allah ka yi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya tunzura ni ya nuna min in koma jam'iyyar PDP. Na sha faɗi, yana cikin abin da ya sani ni koma jam'iyyar PDP. Ni akwai ma wanda ya kalle ni cikin jam'iyyar APC. Daga wannan wurin, abin da mu kowa bai sani ba, ni na rantsi da Allah, daga wannan wurin na kai ƙarshen billahi lazi la ilaha illa jam'iyyar PDP zan yi. Mutane na zuwa su yi da campaign, a ba su kuɗaɗe, a ba su mi, wallahi ni free of charge ne da campaign, saboda na yarda da Allah ka yi. Akwai wanda ya kallon ya ce min, wallahi in dai baka yi siyasa da su wane da su wane ba, wallahi ba ka nasara. Ni ce ban nasara, ban nasara, to zan bar wane da wanan kuma zan yi nasara.
Gaskiya ne.
Shin kun ga alamun nasarar?
Ƙwarai.
Wallahi tallahi billahi, ba na tunanin akwai wani ɗan adam da ke iya min ba Allah ba. Ba na tunani.
Ka huta.
Saboda haka Allah ni riƙe, ga Allah nika tunanin zan samu. Shi yasa babu ruwana da a cewa ne ko a cewa, duk abin da zaka faɗi can kai ka sani. Iyaka abin da na sani, na san Allah ke bayarwa, kuma a lokacin da yake so, a inda yake so, kuma ga wanda yake so. Kuma ko da ana so, kuma ko da ba a so, shi Allah ba a yi mai dole. Saboda haka mu taya mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, mu taya shi da addu'a domin Allah ya sa ya yi zaɓi na gari, ya yi zaɓi inda zai koma, kuma ya koma cikin sa'a. Wannan shine kawai addu'ar da muke so ku taya mu da ita, kuma ku sanar da al'umma mai daraja gwamna ba cin amanar jam'iyyar PDP yayi ba, a'a, takaruwa abba ta yi a cikinta. Shi yasa za mu bar jam'iyyar PDP, za mu zaɓi jam'iyya wadda za mu tsaye da 'yan takarkarinmu, mu koma mu yi takara. Ina so ku sani, duk inda za a koma, babu wanda zai ci abinka in ba wanda Allah ya kaddari cewa zaka samu ba. Duk abin da Allah ya nufi cewa kai zaka samu, to zaka same shi. Saboda haka mu ƙara riƙe Allah, mu ƙara yin haƙuri, mu wadatu da abin da an gare mu. Idan mun koma wata jam'iyya, kun ka tafi kun ka ɗora ware-ware, kun ka ɗora raba ɗan wanga gida ne, ɗan wanga gida ne, sai wasu su ce su haɗa kansu, sai su ce su a shugabannin midiya na wannan jam'iyyar da mun ka koma. Kun ga ku shikenan an zamne ku, ga ku da gwamna amma ba ku ji daɗi ba. Saboda haka in kun ka tai haka kuna zuwa, za ka ga cewa in ma an ka zo an ka ce to wagga jam'iyya da mun ka dawo, yan social media ɗinta za mu ɗauki shugabanni, sai mu ce to mu tsaya muna, sai mu yi haka, mu ce to muna jin ku, dama ku kuma haka kun ka taho. Da an ce shugaba sai mu ce ai gwamna adda shugaba na yan social media. Akwai wani wanda adda shugaba?
Babu.
In ku kana da wani shugaba na abun ga ka, amma mu dai jagoran wannan jam'iyya gwamna ne, haka shi adda shugaba. Sai mu zo cikin ku sai mu ɗauki guda. Dama ba ku da faɗa ba ku, kowa an ka ɗauka kun san naku ne, sai ku ce kun yadda kun yi sami ina wa ɗana. Ba gara ka buɗe ido ka ga cewa ƙila wanga a shugaba ko wanga a shugaba daga nan cikin ku, da ka buɗe ido ka ga wani a shugaba wanda baka ma
Wallahi ƙwarai ku.
Saboda haka ku tsaya ku haɗa kanku, tabbatar da cewa Allah ke yi kuma Allah ke badawa. Kada a tayi ku tai kuna ta faɗa da junanku. Ku samu natsuwa, ku kwantar da hankalinku, ku ci gaba da talla ayyukan mai daraja gwamna, saboda shi mai girma gwamna mun haɗa mishi cewa duk jam'iyyar da ya koma yana tallatuwa.
Ƙwarai.
In ya ga dama ya ɗauko mana Accord, tana tallatuwa.
Ƙwarai.
In ya ga dama ya ɗauko mana ADC, tana tallatuwa. Saboda babu local government kwara guda da mai girma gwamna in ya shiga ba za mu miƙe mu ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Don haka mu kowace local government gaba gaɗi za mu faɗa mata. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah kuma Ubangiji ya karɓi ibadunmu, kuma Allah Ubangiji ya sa wannan shan ruwa da muka yi, Allah Ubangiji ya sa muna lada a mizanin mu, kuma Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya. Ina godiya sosai, Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.